Bayi suke yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan ma har da gawawwakin ƙananan yara. Wannan suna alaf inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wato ainihin kwatanta abin da ainihin sahayuniya suke yi ma bayan Allah na keta haddi, wanda ka gani ga nan da yara mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu. Ya ilahi, ya ilahi.
Ma ya faɗa, ya alƙam ya faɗa, Malam Yakuba ya faɗa. Ba kai ku faɗa da ƙarfi su ce, kai ku faɗa da ƙarfi su ce, kai ku faɗa da ƙarfi su ce. Yahudu faɗi suke ta su ce, Yahudu faɗi.
Za mu bada jininmu.
Za mu bada jininmu.
In ka gan shi lallai ba shakka, in ka gan shi lallai ba shakka, yaran su kankana kowa.
Dan taimaka min nima nan shiga Palestine.
An yi arziki ƴan El-Zakzaky. A nan ƙasai. A nan ƙasai.
Ce mata ita sa Allah na kwana su aiki Kaisar.
Yanzu wannan bidiyon da kuke gani, yan uwa musulmi, kaɗan ne daga cikin halin abin da ke faruwa da yan uwa musulmi wanda ke rayuwa a cikin ƙasar Palestine, yanda ake kashe yara, manya, mata, tsahi, mai ciki da mai goyo, ba su ƙyale kowa ba. Sukan kashe mutum ne su kora su daga mahallinsu, su kora su daga wajen zaman su, babu uwa babu uba. Haka yaro zai dawo daga makaranta bai iske mahaifan shi ba, bai iske wani nashi ba, haka yake rayuwa, babu ci babu sha, ga tsananin wahala, ga tsanani na kishi da ruwa. Shin kai dan a matsayinka na ɗan adam, wane kalar gudunmuwa zaka iya ba wa'annan raunanan, wa'annan bayan Allah da ke kala wannan rayuwar? Ya kamata a ce wannan abu ne wanda kowa da kowa a matsayinka na ɗan adam ka fito kai magana akan rashin amince.